Muka je can Suratu Shu'ara, sai mu ga abubuwan da Allah ya roƙa, abubuwan da Annabi Ibrahim ya roƙa wajen Allah, su ne Allah ya ambata a nan ya yi masa. Ya ce, "Rabbi habli hukma wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'al li min warathati jannatin na'im." To kaga rabbi habli hukman shine ya shirya da shi zuwa ga siratul mustaqim, shine annabci. Babu hanya miƙaƙƙiya irin annabci. Wa alhiqni bis salihin, ka sadar da ni da salihai, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma waj'al li lisana sidqin fil akhirin shine wa atinahu fid dunya hasana, mun bashi kyakkyawan ambato. Saboda haka a cikin ma'ana guda biyu da aka faɗa, kyakkyawar da Allah ya bashi a duniya shine kyakkyawan ambato. Kyakkyawan ambato. Kun ga mutane da suka samu kamala a cikin mutuntaka da cikin kusanci da Allah, suna so su bar a ambace su da kyakkyawa a bayansu. Duk wani mutum daga kamalar insaniyar mutum a cikin fitra, mutum yana so ya samu kyakkyawan ambato a bayansa, a rinka ambatonsa da alkhairi. Ba kuma wanda yake so a ambace shi da tsinuwa. Shi yasa idan Allah ya tashi zargin Fir'auna, wa atba'nahum fid dunya la'natan wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Muka biyar da tsinuwa akan su a duniya. Duk wanda zai faɗe su haka zai ce, fa bu'dan lil qaumi zalimin. Shi kuma Fir'auna, wa atba'nahu fi hadhihi dunya la'natan wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Muka biyar da tsinuwa a gare su. Saboda haka wanda zai ce shi bai damu ba, ko a yabe shi bayan yayi, ko kar a yabe shi, ko a tsine masa, shi bai damu ba, wannan ba mutum ba ne. Wannan ba mutum ba ne, ya zama dabba, alkhinzir ne. To da shugabanninmu za su yi tunani akan wannan, su ga irin yadda annabawan Allah suke roƙon Allah ya ba su kyakkyawan ambato, ai da sun yi ƙoƙarin kyautatawa. Domin duk wanda ya kyautata, zaka ji ana ta ambatonsa da alkhairi. Zaka ji ana ta, yanzu mu ba koyaushe zaka ji ana ta ambaton su Sardauna ba, the founding fathers sun yi wane ne. To da 'yan siyasanmu na yanzu za su ɗauki darasi, musamman musulmin 'yan siyasanmu, su ɗauki wannan darasi daga abin da Annabi Ibrahim ya yi, alaihi salatu wassalam, yana roƙon Allah ya ba shi kyakkyawan ambato, da sai su shuka alkhairin da za a yabe su bayan su. Hatta kafirai, wanda duk ya samu matsayi na shugabanci, ƙoƙari yake yi ya zamanto sunansa ba a manta da shi ba, ya yi abin da ba za a manta da shi ba. Kuma ta yaya ne ba za a manta da shi ba? Ya yi abu na kyautatawa, ya yi abu na kyautatawa. Yanzu ga shi irin su Murtala, ba kullum za ka ji ambatonsu ake ba, sai a yi ta ambatonsa da alkhairi. A cikin ma na duniya ɗin kenan, muna gani a nan cikin tarihi. Amma nawa ne za ka ga sun zo sun yi gwamna, sun yi shekara 8, amma manta ma da su. Wani ma wani yanzu waye zai riƙe sunayen gwamnonin Najeriya a cikin waɗannan shekaru na wanda suka yi? Ko ɗan primary wanda za a yi masa a jarabawa ba zai iya riƙewa ba. Da yawa an manta da sunansu. Amma su ba su damu da wannan ba, saboda mutuntakarsu son zuciya ya ɓata ta, son zuciya ya dakusar da ita. Amma da za su dawo su ɗauki darasin Alƙur'ani da yanda aka yi tarbiyyarmu a Alƙur'ani, aka nuna mana waɗanda suke su ne fiyayyun halitta, annabawa, to sai ya zamanto maimakon a ce in sun je suna ƙoƙarin tara abin duniyar da zai sa su dawwama, idan sun gama gwamna to su dawo Senate, in sun zo Senate su ta maimaitawa, tunda shi zama ne ba iyaka a nan, su ta maimaitawa har sai ajali ya zo. Da wannan, da abin da ya fi kamata su yi, su yi abin da idan sun yi shi, wannan maimaitawar da suke so su yi sai ta zamanto ziyada ce. Amma asalin abin da suka yi, sun kyautata don sun bar kyakkyawan suna da kyakkyawan ambato. Wannan kyakkyawan ambaton shine Allah zai sanya su ya zamanto kan cewa sun ci gaba tare da kuma kyakkyawan alkhairi. Amma ina mutum ya ci gaba, kullum ana yi masa Allah ya isa, kullum ana yi masa alatsi ne. Ina amfanin wannan? To koyaushe akan faɗa akan cewa 'yan siyasanmu na musulmi su zamanto su ne model, su ne samfur, Su ne wanda yake za a koyi wato kyautata mulki a gare su, kamar yadda 'yan siyasanmu na da suka kasance. Da 'yan arewanmu musulmi su ne samfurin gaskiya da amana. Har tukuna sai da lokacin da sai da wannan siyasar ta zo, sannan ta nuna kan cewa ai ɗan arewa babu wanda ba shi da farashi, sai dai in baka samu farashin da ya dace ba. Bi ma'ana za ka iya sayansa ya sayar maka da wannan gaskiyar tasa da amanar tasa inda zai samu abin duniya. Abin da suka rinka faɗa kenan. Ba zan faɗa muku wanda ya faɗa ba cikin jagororin siyasar kudu ya faɗi wannan. To abin da ya wajaba 'yan siyasar mu su canza wannan. In aka kuma suna da daman su canza wannan ɗin, saboda Allah ya ba mu yawa kuma Allah ya ba mu addini. Addinin nan shine izzar mu. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa mu mutane ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ɗaukaka da addini. Duk inda muka nemi ɗaukaka da wani abu ba da addini ba, Allah zai kaskantar da mu. To su ɗauki wannan ruhin, a ji su a majalisa, a gansu a wajen a gwamnati ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista, a gansu sun zamanto sun ba da kyakkyawan misali. Na tsawaita akan wannan saboda wannan abu ne wanda yake muhimmi ya zamanto shine mabuɗin canja siyasar mu. Muna addu'a ga 'yan siyasar mu kan Allah ya gyara su, Allah ya canza su, Allah ya sa su akan alƙibla kyakkyawa, saboda gyaruwar su gyaruwar al'umma ce. Cikin lokaci kankani sai ka ga an gyara al'umma, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na mulki. Sai a yi ta wa'azi ba a gyara al'umma ba, amma idan aka samu mai mulki na daidai sai ka ga shikenan ya gyara al'umma. Kamar yadda manzon Allah, kamar yadda Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yake faɗa, Allah yana kawar da abu wanda yake na barna da ƙarfin mulki abin da bai kawar da shi ba da wa'azin Alƙur'ani. Saboda haka shi yasa muke ta maimaita wannan ko muke ta musu addu'a. Allah ya shiryar da su, Allah ya ba mu nagari, wanda kuma muke da su ɗin Allah ya gyara su.